'Yar bangan siyasa, littafi na 29. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugaban mu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da ahalinsa, sahabbansa da ma suka bisha ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin 'yar bangan siyasa, littafi na 29. Yayin da littafin da ya gabata, littafi na 28, mun dakata ne daidai inda Alhaji Muktar ya kalle shi a lokacin da suke karasowa inda suke, yace, "Ashe dai da gaskiyar Khalifa, shi yasa ma kafin ka shiga yake tuna maka." Amadu ya saurin ɓangarar da zancen nashi dan baya so ma ta fahimci inda zancen nasu ya dosa. Shi bai ga wani dadewarsa a ciki ba, sa ido ne kawai irin na Khalifa. A littafin da ya gabata, ma saurare, a wurin ne muka dakata. Littafin ya samu rubutu daga Binta Umar Abbale, wanda ni Sadiq Namiji wanda nake karanta muku shi a ƙarƙashin ɗaukar nauyin Princess Maryam Gombe Balanga. To yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu wuce kai tsaye. Ta gane Khalifa, ɗayan ne dai bata gane ko waye ba. A natse ta zauna kusa da mijin nata ta shiga gaishe su. Alhaji Muktari ne ya shiga mamaki, ƙanƙanuwar yarinya wai ita ce matar abokin shi. Yo ai wannan za ta yi sa'ar babbar yarinyar shi Sa'adatu. Babu shakka dole abokin nashi ya ce ba shi da sha'awar ƙara wani auren, saboda ya san yana da wacce ma za ta mori ƙuruciyar shi da tsufan shi. Zai mori ƙuruciyarta da tsufan shi. Cikin kulawa yake amsa yana ɗan tsokananta, ita kuma sai sun koyar da kanta kawai take, kunyar mutumin ma take ji sosai, ganin kamar ma ya girmi mijin nata, wanda san ma ba haka ba ne. Alhaji Muktar sa'an Ahmadu ne, dan shi ma bai fi shekaru 45 ba. Kawai dai dan yayi aure da wuri ne, kuma ma yana da jikin girma ba kamar Ahmadu ba da bai da kiba sosai. Tana zaune tana sauraron su suna hira, duk ta bi ta kosa ta bar gurin, ta ɗan muskuɗa dai a hankali za ta tashi. Ya riƙe mata hannuwa ba tare da ya kalle ta ba, ya juya suka ci gaba da magana da Khalifa. Tamkar ma za ta fashe da kuka haka take kallon shi. To me ma amfanin zaman ta a gurin bayan sun gaisa? Ba sai ya ƙyale ta ta je ta kwanta ba. Kira ne ya shigo wayar Khalifa, sai lokacin ma suka ɗan ankare da dare yayi sosai. 11:30 fa Hafsat ta ji shiru bai dawo ba, ta kira wayar shi. Ya miƙe da sauri yana kallon agogon shi, ya ce, "Ashe dare yayi sosai, 11 har da rabi kai." Duk sai suka miƙe tare. Alhaji Muktari ne ya ce, "To uwar gida kuma amarya, za mu tafi, Allah ya ƙara sauƙe kuma sauƙe ki lafiya. Insha Allah muna nan zuwa ni da iyalina duk ranar da kika haihu." Ta ce, "To Allah ya kawo ku lafiya, mun gode." Ta kalli Khalifa da ya gaba, hankalin shi gaba ɗaya duk yayi gida. Ta ce, "A gaishe min da Afnan da mominta." Ya ce za su je insha Allah. Ta ɗauka ma zai musu rakiya, sai ta gama ya tsaya bakin ƙofa yana faɗin, "To Alhaji, sai mun yi kenan ko? A sauka gida lafiya, na gode da ziyara, insha Allah ni ma ina nan tafe." Khalifa ya ce, "Wai kana nufin ma daga nan zaka tsaya?" Ya ce, "Me ne a ciki to? Akwai gajiya a tare da ni, ina son huta ne." Khalifa ya sha jinin jikinsa, ya kalli Wasila da ke tsaye a kusa da su, ya riƙe mata hannu gam kamar ma wacce za ta gudu. Ya ce, "Ƙanwata, ina fata dai baki mance abin da Dr. Aliyu ta faɗa miki ba ko?" Wasila ta yi jim tana nazari, sai kuma ta kalli Khalifan jikinta a sanye, ta ɗaga kanta alamar eh, bata ce komai ba. A ranar da aka yi mata ɗaurin mahaifa, Dr. Aliyu ke shaida mata cewar dole ne fa ta nemi wata hanya domin dai biya wa mijinta buƙata, matuƙar ma ana so cikinta ya zauna lafiya, to banda yawan yin sex da ayyuka masu tsauri. A lokacin da Aliyu ke yi mata wannan jawabin, san ma bata ɗauke shi da muhimmanci ba, saboda ta san bata da aure lokacin. To da yake duk a gaban Khalifa ta yi jawabin, ya sa ma yanzu ya sake tuna mata kuma ta gane ma inda maganan ya dosa. Tabbas kuwa dole ne ta yi taka tsantsan, dan ta yi bala'in sanin waye Ahmadu, idan ya hauta ya dinga suburbuɗanta. Mancewa ma yake da kowa da komai a lokacin, shi dai kawai burin shi kawai buƙatarsa ta biya. Hannunta ya riƙe zugui-zugui ya nufi bedroom da shi da ita. Ya maida ƙofar ɗakin ya rufe da ki, sai sannan ma ya sakar mata hannu, jikinta duka babu ƙwari, ta nemi gefen gado ta zauna, shi kuma ya nufi toilet ɗin domin watsa ruwa. Ya fito ne ɗaure da tawul, ya ganta zaune tana gyangyaɗi, gyaran murya yayi, ta zabura da sauri sauri ta buɗe idonta tana kallon sa. Gabanta ne faɗin ras. Ganin sa ɗaure da guntun tawul, da sauri sauri ta haye bed ɗin shi. Ta ja blanket ta rufe jikinta har ma fuskarta. Ita kan ma koma me zai yi ma ba za ta bari ma ya hau kanta ba. Gani take idan ma ya sa mata wannan ƙatar abar tashi za ta iya haihuwar dole. Ganin razanar da ta yi ya sa shi mamaki, sai kawai da ya girgiza kanshi ya buɗe safe, ya ɗauko jallabiya da gajeren wando ya sa a jikinsa. Kana ya nufi Keɓantaccen gurin da yake ibadar shi. Kafin ya isa, kira ya shigo wayar shi, ya ɗauka yana dubawa. Khalifa ne ya ce, "Dama ɗazun ina so na yi maka bayani, to babu dama gaban mutane." Khalifa ya faɗa mishi sharuɗan da likitan ta faɗa kan Wasilan. Ya ci gaba da cewa ko za ka yi kar ya wuce sau ɗaya, don kar ma ka wahalar da yarinyar mutane, kuma har ka wahalar da ɗan cikinta. Ya ce, "Okay, shine na ji kuna magana ma da ita ɗazun, kuna wani ɓoyewa ko?" Khalifa ya ce, "Me abun ɓoyewa? Ni fa zumuɗin da na ga kana yi ne fa yasa na tuna da maganar. Kai ma kanka ko ba a faɗa maka ba, ai ka san ya kamata ka ɗaga ƙafa." A hasale ce, "Kai, kaga likita ta ce ta ba ta dama, ban yi niyyar yin komai ba, don haka ma sai da safe." Kashe wayar sai ya aje ta gefe, jan tsaki ya nufa, ya nufi kan dadduma kawai. Khalifa kam nashi ɓangaren dariya yasa dan ganin yadda lokaci kankani zuciyar abokin nashi ta hasala. Wasila kam tun tana rawar jikin har ta daina, dan ma bacci ma daɗi ne. Mai daɗi ne ya sunkuɗo ya zo ya sassaɓo ta cikin bargon shi mai cike da ƙamshin turaruka masu ƙamshin daɗi da kashe jiki ya ɗauke ta. Nafila ya raka'a biyu kayan bayan ya idar da sallah, sai ya buɗe Alƙur'ani mai girma ya karanta iyayen da ya sawwaƙa. Ya jima a hannuwansa sama yana addu'a, sannan ya rufe da Fatihatul Kitabi ya shafa a fuskar shi. A natse ya miƙe ya nufi bed ɗin ya zauna yana kallon bacci take sosai, kuma bacci take sosai. Kuma da ganin yanayin yadda take baccin nan, tana jin daɗin baccin. A hankali ya ja bargon ya shiga ya kwanta kusa da ita tare da ɗan jawo ta jikin shi, ya ɗora hannuwansa ƙasan marar ta yana shafawa a hankali a hankali. Bakin shi na motsawa da alama ma addu'a yake. A natse ya tofe musu jikinsu baki ɗaya, kana ya ja bargon nasu sosai a jikinsu. Ya rufe idanuwansa yana addu'ar Allah ya taimake shi bacci mai nauyi ya ɗauke shi a wannan lokaci. Cikin ikon Allah kuwa baccin ya ɗauke shi, kuma baccin ma da ya jima bai yi irinsa ba mai daɗi. Wajajen ƙarfe 4 saura na asuba ne ta farka da wata matsananciyar yunwa, jikinta na kirma, ta yi yunƙurin miƙewa, ya gaggawa riƙe ta da idanuwansa ya buɗe. Ke. Kana kallon shi ka ce dama ba bacci yake yi ba. Ahmadu ba shi da nauyin bacci ko kaɗan. A hankali ya ce, "Menene?" Shiru tai tana mutsutsuke idanuwa. Sai ya miƙe zaune yana mai cire bargon da ke jikinsu, ya sanya hannuwansa guda a jikinta ya shafa wuyanta. Babu alaman zazzaɓi a jikinta, kamar ni yanzu kenan bana jin komai. Ya ce, "Menene? Ko zaki wani uzurin ne?" Muryar ta na rawa ta ce, "Yunwa nake ji." Ya ce, "Yunwa?" Daga kanta ta yi, hawaye na ƙoƙarin zubo mata alamar za ta yi kuka. Ya ce, "Dama baki ci abinci ba kika kwanta?" "Na ci, dama fa duk dare ina tashi na ci abinci." Ya shiga girgiza kanshi a hankali, ya miƙe ya sauko daga kan bed ɗin ya fita daga ɗakin. Kicin ya nufa ya duba duk inda ya kamata ya duba, ya fara dube-dube, shi babu ma abinci. Sai kawai da ya jona kettle ɗin ya ɗora ruwan tea, yana tsaye ya yi juye mata a cup ya nufi ɗakin shi da shi. Lokacin ta fito daga toilet ɗaure da towel don an soma kiran sallan asuba. Ya ajiye tea ɗin kan bedside yana faɗin, "Ga tea nan, babu abinci a kicin ɗin wallahi." Zumbura bakinta ta yi, ita ma me za ta yi ma da wani tea banda ya sa ta jin wata yunwar. Fita ta yi daga ɗakin, ya bi bayan ta kicin ta nufa. Ya tsaya bakin ƙofar kicin ɗin yana faɗin, "Ki koma, ki koma ki kwanta, bari na tashi, bari na tashi Hajiya sai ta sarrafa miki wani abun ko." Girgiza kanta ta ce kawai tana baccinta sai a tashe ta ta yi girki, ni ma zan iya. Shiru ya yana kallon ta tana kunna gas cooker. Shi da kansa ya yi alkawarin ɗaukar dukkanin laluranta, bai tsammanin har da shiga kicin ba. A lokacin da suke tare a can baya sai bai santa da wannan cin abincin ba. Yanzu dai ya fi tunanin cikin da take ɗauke da shi ne ya sanya ta ci. Kicin ɗin ya shiga ya karɓe tukunyar hannuwanta wai zai ɗora mata abinci. Tausayi ya bata, ta karɓi tukunyar ta je ta zuba ruwa, ta zo ta ɗora tukunyar gefenta, ta buɗe ta ga lafiyayyar miya wacce ma ta ji nama zuƙu-zuƙu. Sai kawai da ta buɗe store ta ɗauko spaghetti guda ɗaya, ya yi saurin karɓa. Taliyar a hannunta ta riƙe tana girgiza mishi kai alamar ya bari, ta ce, "Ka bar shi ma zan dafa, babu wuya fa." Ya ɗan tsira mata idanuwa, ita ma sai shi ta take kallo tana sake jin wani irin yanayi a jikinta. Gaskiya ta lura ya mato akan santa, da girman shi da komai ya dinga biye mata da dukkanin abin da take so. Ya ce, "Kin tabbata za ki iya?" Daga kanta ta yi ta ce, ya ce, "Okay, to bari na yi wanka da alwala na wuce masjid ko?" Ya wuce ta bi shi da kallo, tausayi tausayi tausayin shi ma take ji a cikin ranta. Tana tsaye taliya ta yi ta tsane ta, kana ta juye a cikin flask ta ɗauko ta nufi ɗakin ta da shi. Lokacin har yayi wanka ya janye jallabiyan hannunsa riƙe da tasbaha, sai kamshi yake ta matsa mishi a hanya. Shi kuma ya fita ba tare da ya wani ce mata Ya wani damu da yanayin ta ba. Kicin ɗin ta koma ta ɗauko plate, sannan ta samo wani abun ta zuba miyar a ciki, ta dawo ɗakin ta zauna ƙasan kafet a natse. Ta zuba abinci ta soma ci, sai da ta ci ta ƙoshi sannan ta yi sallah ta koma ta kwanta. Bacci ne na fisgarta ta ji shigowar shi. Ta buɗe idonta a hankali tana kallon shi lokacin da yake ƙoƙarin ƙarasowa kusa da ita. Zama ya gefen ta a natse ya ce, "Tashi za mu yi magana." Ganin babu wasa tare da shi yasa ta miƙe zaune tana wasa da hannuwanta. Cikin kulawa ya kalle ta ya ce, "Babu gaisuwa ko?" Ta ɗan kalle shi da gefen ido, sai kawai ta ga ya tsira wa jikinta ido. Kanta ta sunkuyar a hankali ta ce, "Ina kwana?" Ya amsa da sakakkiyar fuska, kana ya ce, "Ya kwanan boy?" Shiru ta yi, ya ce, "Kamata ya ma kafin ma mu fara magana na fara gaisawa da shi ko?" Bata ce masa komai ba. Dan jawo ta jikinsa yayi yana laluban cikinta. Hannuwansa ya ɗora a saman mararta yana shafawa, ta dinga jin hucin numfashinsa a fuskarta. Rintsa ido ta yi, gabanta na faɗuwa, tsikar jikinta na tashi. Ya ɗora bakin shi saman goshinta tare da faɗin, "Allah ya miki albarka." Ta buɗe idanunta da ke rufe tana kallon shi. Miƙar da ita ya zaune ya ce, "Yanzu hankalina ya kwanta, na duba yaro na yana da kyau. Mu je ku ga dokta insha Allah ko?" Bata ce komai ba, tana da ƙoƙarin gyara rigarta. Sai da ya tabbatar ta samu natsuwa kana ya kalle ta natse ce, "Wani gari kika tsaya? Wani guri kika tsaya karatun ki na Alƙur'ani da hadisai? Na san dai kin je Islamiya ko?" Ta ji gabanta ya faɗi. Ta kalle shi idanunta na ƙoƙarin kawo ruwa. Ina suka ga gatan da za su yi karatu? Shiru ta yi masa tana wasa da yatsun hannuwanta. Ya ce, "Ko da yake dai yanzu kuɗin ko kin faɗa min ma ga inda kika tsaya bai da amfani, tunda dai ba tilawa kike yi ba. Yanzu ki shirya, ko in ce ku shirya ke da ƙanwarki, insha Allah kullum da asuba za mu dinga zaman karatu da ni da ku. Za mu fara tun daga Fatiha, da izinin Allah za mu sauke Alƙur'ani mai girma matuƙar ma kun bani haɗin kai. Idan kin san ma bakinki bai iya karatun Alƙur'ani da sauran littattafan addini ba, insha Allah karatun Nasara boko ba zai miki wuya. In kin san bakinki ya iya karatun Alƙur'ani da sauran addini, insha Allah karatun boko ba zai baki wahala ba. Zan ɗauko muku mai muku lesson kafin nan ki haihu, sai ku koma makaranta baki ɗaya ko makarantar da kuke so sai ku zaɓa." Ya faɗa yana kallon ta cike da kulawa. Hawaye ta share, murya na rawa ta ce, "Ina so, mun gode." Ya ce, "Kin kammala secondary school ko?" Shiru ta yi, kunya duk ta bi ta ishe ta. Ya sake maimaita tambayar shi. Da ƙyar ta ce, "Tun da muka faɗi jarabawa muka daina zuwa." Ya ce, "Okay, duk ba wani abu ba ne wannan. Insha Allahu zaki karatu matuƙar ma kin mai da hankalinki. Ni kuma zan tsaya miki da yardan Allah." Hawaye ta ji sun zubo mata a fuskarta, ta ce, "Mun gode, Allah ya saka da alkhairi." Sai ta fashe da kuka har da shishshekan kuka. Rungumo ta yayi sosai yana rarrashin ta tare da shafa kanta. Ta yi lub a jikinsa tana sauke ajiyar zuciya. Ya ɗago ta daga jikin shi yana goge mata hawayen fuskar ta, ya ce, "Ki rabu da wannan ƙawar taki. Wace ce sunanta ma? Bata da kirki. Duk wani lalacewa da rayuwarki ta yi da ita da kuma rashin gata wanda ba kwa da shi. Amma insha Allahu ni ne zan zama gatan ku in dai zaki zauna da ni da tsarkakakkiyar zuciya. Abin da ya faru a baya ya wuce a gurina, na yafe miki insha Allah. Allah ya yafe mana ma baki ɗaya." Hannuwansa cikin nata ta ce, "Dama tuntuni mun rabu da Chamas. Na gane ita ke zuga ni ina yin wasu abubuwa marasa kyau. Tunda abun nan ya same ni ta guje ni, ta gudu da kuɗi na kusan miliyan 5, har yanzu ma ban san ma inda take ba." Ya ce, "Duk abin da kika ce ta aikata miki za ta iya, domin dai ni ma na nemi taimako a gurin ta lokacin da muke neman ku kafin ku je gurin mai allo. Yarinyar nan ta ƙi ta bani cikakken bayani. Ashe a ƙarshe sai ta daina ma ɗaga wayata idan na kira ta." Girgiza kanta ta shiga yi tana mamakin halin ɗan adam. Ko a mafarki idan an ce mata Chamas za ta iya mata haka ba za ta yadda ba, sai gashi babu shakka mutum abin tsoro ne. Ya ce, "Je ki kira Rashida mu fara zaman karatu yanzu." A hankali ta sauka daga kan bed ɗin ta fita daga ɗakin. Ya ɗauke idanuwansa bayan fitarta yana girgiza kanshi. Yana jin zai iya sadaukar da farin cikinsa da duk wani jin daɗinsa matuƙar yarinyar za ta samu walwala da farin ciki. Lokacin da ta shiga ɗakin, Hajja na zaune kan dadduma da carbi a hannuwanta, ita kuma Rashida ta idar da sallah tana kwance kan dadduma, bacci na ƙoƙarin ɗaukanta. Ta samu guri ta zauna a natse suka gaisa da Hajja tana tambayar ta jikinta, ta ce, "Jiki da sauƙi alhamdulillah." Rashida ta miƙe tana mutsutsuka idanunta suka gaisa, ta ce, "Ki zo mu yi karatu." Rashida ta miƙe tare da zura hijab ɗinta suka fita daga ɗakin. Hajja ko ido ta bi su da shi, haka kawai take tausaya wa yaran nan. Falo suka tadda shi zaune kan ƙatuwar dadduma, gaban shi da Alƙur'ani mai girma da kuma sauran littattafan addini. Ya ba wa kowace Alƙur'ani guda ɗaya, ya umarce su su buɗe.
Za su fara daga Fatiha ne, ya ce. Kowace ta buɗe nata a natse, ya yi bismillah, ya soma karatu cikin natsuwa da ƙira'ar shi mai kyau da daɗin saurare. Natsuwa suka yi sosai suna sauraren shi, sai da ya maimaita musu Fatiha da Falaki da Nasi sau uku uku, sannan ya ce su karanta masa ya ji. A tare suka yi bismillah suka soma karatun cikin natsuwa, ya dinga sauraron sa har suka kammala. Ya ji daɗi sosai yadda ya biya musu karatu suka amsa. Ya ce su rufe Alƙur'ani su yi. Ya ɗauki littafin Ahalari yana dubawa, a natse ya soma karantar musu, yana musu bayani dalla-dalla, bayanin jinin haila da hukunce-hukuncensa, bayanin janaba ita ma da hukunce-hukuncinta. Shuru dai suka yi suna sauraron su, suna sauraron shi kai. Dan wani gurin ma idan ya faɗa kunya ce take rufe su, sai suka lura shi fa bai damu ma ba, karatunsa kawai yake, yana so su fahimci abin da yake so su fahimta ne. Bayan sun kammala karatun sai ya sallami Rashida, ya maida hankalin shi kan Wasila, tana zaune jikinta duk yayi sanyi. Ba ta taɓa tsammanin yana da ilimi irin haka ba, sai ta ji ya sake yi mata wani irin ƙwarjini a idonta. A natse ya ce, "Wasila, meye bambanci a cikin wankan haila da janaba? Niyya iri ɗaya ake ko kuma ta bambanta?" Ta ɗan kalle shi a natse ta ce, "Akwai bambanci mana." Ya ce, "Ki min bayani nake so." Ta ce, "Niyyar wankan haila daban, niyyar wankan janaba daban, amma duk wanka iri ɗaya ne." Ya ce, "Meye janabar, me kuma hailar?" Dan turo baki ta yi tana miƙe ƙafafuwanta, ita ta gaji ma da wannan tambayoyin. Ya ce, "Idan ma baki min bayani ba, zan ɗauka baki gane ba da sauran baki da saurin fahimta." Ta ce, "Janaba ita ce kamar mutum ya yi rayuwar aure da mijin shi, to janaba ta hau kanshi, sai ya yi wanka wanda ya zama farilla kamar yadda Annabi ya koya mana." Ya ce, "Na gamsu da bayananki, sai dai fa kuma har yanzu baki fayyace min menene janaba ba, da yanda ma zan fahimci kin ce rayuwar aure. Ni da ke yanzu haka rayuwar aure muke, ina so ki fahimtar da ni shin rayuwar aure wace iri?" Kamar za ta fashe da kuka ta ce, "Kamar yaya?" Ya yi murmushi yana kallon ta na tsaye ce, "Kamar yadda na yi miki bayani." Shiru ta yi mishi. Ya ce, "Na san Rashida ta fi ki ma gane karatu, bari na kira ta ta yi miki bayani, kuma matuƙar ma ta yi miki bayanin abin da nake so ku fahimta, sai na yi miki bulala, ita kuma na yi mata kyauta." Miƙewa yake ƙoƙarin yi, ta riƙe shi tana kuka. "Ni wani bayani zan yi maka bayan ma na yi maka bayanin abin da na fahimta? Ni kar ka kira Rashida, me ma ta sani a cikin abin da kake faɗa? Ai har gwara ma ni na fi ta fahimta." Ya koma ya zauna yana dariya ya ce, "Ai saboda na san kin fi ta fahimtar ne yasa na sallame ta, ke na ce ki zauna ki min bayani. To gashi kin kasa min bayani gamsasshe wanda zai sa na gamsu." Hawaye ta share tana zumburar baki. Gashi ta rirriƙe masa riga kuma duk rabin jikinta duk yana jikinsa. Cikin kasalalliyar murya ya ce, "To tashi mu je ciki, ni ne miki bayanin yadda abun yake. In ya so ma bayan na gama sai ki fahimci yadda janaba take akan mutum." Shiru ta yi tana sauƙi ajiyar zuciya. Ya ɗan janye ta daga jikinsa yana ƙoƙarin miƙewa ta riƙe shi. Ita ba ta so ya kira Rashida, ai abin kunya ne ma ya tambayi Rashida yadda janaba take. Shi ma dama wasa yake yi. Ya ce, "Ba kya jin kunyar wani ya fito ya ganki a haka? Kina kuka kamar ƙanƙanuwar yarinya?" Ta ce, "Don Allah kada ka kira Rashida, wallahi na fahimta." Ya ce, "Ni ma da wasa fa nake yi ai. Ai na ce mu je ɗaki na nuna miki ko?" Sauka ta daga jikinsa ta koma gefe guda tana yamutsa fuska. Girgiza kanshi ya miƙe a natse ya ce, "Kin bi kin nurƙuƙusa min jiki." Yana tsami. "Ki zo ki yi min tausa to." Kallon shi ta yi kawai dai ya wuce bedroom ɗin shi, yana shiga ya cire jallabiyar jikin shi ya kwanta kan bed yana rintsa idanuwansa. Da so samu ne ma ya samu ko da ɗan romantic ne ya samu ya yi to, amma fa sam baya son takurawa yarinya. Zai dai ci gaba da daurewa Allah ya sa abin nan ɗin. Bacci mai nauyi ne ya ɗauke shi, ita kuma ta zauna a falo saboda tana jin tsoro ta shiga ɗakin ya yi mata wani abun. Hajja da Rashida suka fito daga ɗakin daidai da lokacin da Rabe ke shirya musu dining. Wasila na kallon su suka nufi dining ɗin, ta yi zamanta inda take har ma suka kammala suka iske ta Hajja. Suka iske ta Hajja ta ce, "Lafiya? Baki karya ba kuwa? Ko ba kya jin daɗi ne?" Ta ce, "Hajja, kafin asuba na ci abinci, bana jin yunwa yanzu. Sai zuwa anjima na san zan nemi abinci." Hajja ta ce, "To shikenan. Ki dai dinga cin abinci kina ƙoshi domin ki samu kuzari da ƙwarin jiki. Duk da gani ma ba kya wasa da cin abinci." Rashida ta ce, "Ai Hajja, wannan baby na san ƙato ne wallahi. Anty Wasila kullum fa cikin cin abinci take fa, babu dare babu rana, haka za ta haifo mana shi ƙaton." Hajja ta saka dariya tana faɗin, "Ai lafiyayya."
Lafiya ce ta jawo haka. Ana so mai ciki ta dinga cin abinci, sai ki ga mata haifi yaro lafiyayye mai ɗan ban sha'awa. Wasila dai murmushi ta yi, kunyar Hajja take. Sai ma ta miƙe ta nufi ɗaki tana murmushi. Ita kanta ta san dole ta haifi ƙaton ɗa. Don ganin irin abincin da take narkawa sai ka ce jaka. Dole kuma. Kusa da shi ta je ta kwanta a hankali, ta ɗora kanta kan ƙirjinsa tana lumshe idanuwanta, sai ta ji saukar hannuwansa a bayanta. Ta yi yunƙurin miƙewa, ya riƙe ta sosai. Idanuwansa a rufe. Sai ta yi lub a jikinsa tana sauke numfashi. Jin bai yi mata komai ba yasa ta saki jikinta sosai, bacci ya ɗauke ta a jikinsa. To, a haka rayuwarsu ta ci gaba da tafiya cikin kwanciyar hankali game da samun natsuwa sosai. Ahmadu ke kula da Wasila ita da abin da ke cikinta. Sun je asibiti, likita ya tabbatar mishi da lafiyarta da ta yaron shi. Yanzu ita ma ta saki jikinta sosai da shi, tana zama su yi hira sosai in yana gida kuma ta dinga kwanciya kenan a jikinsa, daga ta ce wannan sai ta ce wancan. Hajja da Rashida su yi ta kallon drama, don wata rana ma idan ma suka yi wani abun ma Hajja barin gurin take yi. Rashida ma ta yi ta jin kunyar su, tana mamakin yadda yayar tata ta samu sakewa a gurin shi, take zuba sangarta game da shagwaba iya yadda take so, shi kuma yana biye mata. Idan ma suka zo zaman karatu da asuba ma sai sun gama rungume-rungumen su kafin nan Rashida ta fito. Don wani sa'in ma idan Wasilan ma ta rikita shi ma baya iya yi musu karatu mai tsayi. Zai je ne ya kwanta ya ce su haɗu da daddare. To, yana zuwa ya kwanta haka za ta bi shi ta na naƙa-naƙa da jikin shi. Dole dai sai ya ɗan mammatse ta nan sannan hankalin su ke ɗan kwanciya da ita da shi. Akwai ranar da ya so fa ya sadu da ita ta hana shi ba, sai gashi ya kai ƙololuwa gurin buƙata, idonsa jawur ya fita daga ɗakin. Ta yi kwance a bed tana hawaye. Ita tsoron Allah tsoron Annabi kar garin jin daɗin su yaron su ya samu matsala. Shi yasa ma ba ta so ya ce dole sai yayi. Kawai dai su tsaya iya raman abin nan ɗin kawai har Allah ma ya sa ta haihu. Ranar fushi ya yi da ita, ya shirya ya fice wasu harkokin shi. Sai bayan 9:30 ne na dare ya shigo gidan, lokacin ita da Rashida ne a falon zaune suna kallon wani Indian film. Rashida ta yi mishi barka da zuwa, ya amsa cike da kulawa yana tambayar ta. Hajja ta ce ta je ta kwanta. Bedroom ɗin shi ya nufa yana jiyo muryarta na yi mishi sannu da zuwa, ya ƙi amsawa. Ta miƙe a hankali don cikin nata ma ɗan fito sosai. Yanzu zama take da ƙyar, take miƙewa da ƙyar. Tun yanzu ma cikin ya kai watanni 7. Bayan shi ta bi wanda tana murɗa ƙofar ɗakin ta ji a rufe. Ta tabbata ki ya sanya. Jikinta a sanyaye ta dawo ta zauna kusa da 'yar uwarta ta, idanunta na karuwa. Wannan alama da ya nuna mata fushi yake da ita kenan. Rashida ta ce, "Anti Wasila, akwai fa abin da ke faruwa tsakaninki da mijinki, dan na ga alama tun a gurin karatu." Ta ce, "Wani alama kika gani?" Ta ce, "Yanzu fa ya shigo kin yi mishi sannu bai amsa ba." Anti Wasila, Allah kina ƙure haƙurin mutumin nan. Sai bashi wuya kike, na san laifin naki ne wallahi. Cike da mamaki take kallon ta ce, "Har kike rantsewa laifina ne?" Rashida ta ce, "Eh mana, ai ni dai tsawon wata 2 da na yi a gidan nan ban ga abin da mutumin nan ya yi miki na ɓacin rai ba. Kullum cikin kyautata miki yake, yana rarrashin ki da kula da ke. Kin ga kuwa dole ma na ce laifin naki ne." Shiru ta yi tana nazarin maganar ‘yar uwar tata. Babu shakka tsawon wata 2 da suka yi a cikin gidan ita ce mai laifi. In ta ce ga laifinsa to ta yi masa sharri. Kullum cikin tattalin su yake. Wata rana ma abinci shi ke bata a baki, ta haye jikinsa ta yi ta nukurkusu, bai taɓa gajiya ba. Tabbas laifi daga gurinta yake. Ta kalli Rashida natse ta ce, "Na san dai ke mai hankali ce Rashida. Idan na faɗa miki dalilin da ya saka yake fushi da ni za ki daina ganin laifina. A gabanki komai ya faru, kuma a gabanki likita ta gindaya min sharaɗi. Kin fi kowa sanin irin baƙar wuya da na sha kafin wannan cikin na jikina ya samu zama. Duk wani ƙoƙari ina yi masa domin dai na biya mishi buƙatar shi, duk hakan bai ishe shi ba. Dole sai ya kwanta da ni, ni kuma gaskiya ina tsoron wani abun ya faru da ni da yaron da ke ɗauke a mahaifata." Rashida ta ce, "Lallai Anti Wasila, dama saboda wannan matsalar ne yasa kike ta bashi wahala, gaskiya kin zalunce shi wallahi. Ai ita ma likitan bata ce kar a yi ba, cewa ta yi a dinga ɗan ɗaga ƙafa kaɗan kaɗan. Duk lokacin da cikin yake ƙarami take wannan magana, to yanzu kuma cikin ya girma, ni ina ganin ma kaman babu abin da zai same ki da yaron da ke cikin ki. Ke dai kawai dai dan kin kasa kwantar da hankalinki ne yasa kike ganin kamar ma wani abun zai faru da ke."
Gaskiya Rashida, bana jin ma zan iya amincewa da buƙatar shi, don ni kaɗai na san irin baƙar wuyar da nake ciki. Babu ciki ma, ballantana yanzu da wannan cikin. Ai na san mutuwa kawai zan yi. Kawai dai yayi haƙuri har Allah ya sa ma na haihu. Rashida ta ce, ni wallahi bana so na ga kina ɓata masa rai, duk sai na ji babu daɗi. Dan Allah ki bashi haƙuri anty. Ki ƙyale shi, zai huce da kanshi. Ni ba zan iya wannan bi ta zaizai ɗin ba. Sai ma ya ɗauka ma na damu da shi ne. Rashida ta ɓata rai, ta tsani halin taurin kai irin na 'yar uwarta ta wallahi. Kawai dai dan ta ga yana son ta ne shi yasa ma take masa wulaƙanci. Ita san ma bata ga aibu ba dan ta ba shi haƙƙinsa na rana ɗaya, ai ba laifi ba ne. Wanka ta ta shirya cikin kayan bacci, ta nemi ƙaton gado ta kwanta tana jiran shigowarsa kamar ma yadda ya saba. Komai dare idan ya dawo, ko da ta yi bacci sai ya tashe ta. To akwai wani ice cream da yake siya mata mai daɗi, sai ta sha shi take samun natsuwa. Yau tana tunani ko ya siyo ko bai siyo mata ba, tana dai jiran shigowar shi ɗakin. Daga zaman jira bacci ne ya ɗauke ta, bata tashi farkawa ba sai kusan 11:30. Ta kwanta da tunani na ice cream, don har mafarki ma ta yi ta miƙe zaune tana dube-dube a ɗakin. Wai ko ya shigo ya tarar tana bacci ya aje mata. Duk ta gama dube-dubenta bata ga komai ba. Ranta ya ɓaci sosai, ta riga ta ƙwallafa ranta da shi, don ma ta yi masifar sabo da shan ice cream ɗin. Bude ƙofa ta yi ta nufi ɗakin nashi, har yanzu ƙofar a rufe take. Yana ƙoƙarin miƙewa daga kan dadduma ya ji alama ma ana taɓa ƙofar ɗakin. A natse ya ƙaraso bakin ƙofar, ya murza key ɗin da ke jikin ƙofar ta buɗe, ita ya gani tsaye tana cikin rigar bacci iya gwiwa mai hannuwan shimi. Jikinta ya fito sosai da ke rigar irin mai kwanciya a jikin can ne. Kai! Kan babu hula, sai dai gashin kanta ɗaure yake cikin ƙaton ribon. Ya ɗan bita da kallon babu yabo babu fallasa ya ce, menene? Kamar za ta fashe masa da kuka ta ce, ina ice cream ɗin? Ya ce, ajiya kika bani da zaki wani tambaye ni ina ice cream ɗin? Yau ban shigo da shi ba. Ta yi narai narai da idanuwa tana shirin yin kuka. Ƙofar ɗakin yake ƙoƙarin rufewa, ta yi saurin shiga ɗakin tana kalle kalle. Ya nufi bed ba tare da ya ce mata komai ba. Ya zare jallabiyar jikinsa, daga shi sai boxer, ya haye bed ɗin shi, ya ja bargo ya rufe jikinsa. Ta jima tsaye a ɗakin tana shaƙar baƙin cikin kafin nan ta ce, kai ne fa ka yi alƙawari, ka ce kullum za ka dinga kawo min tun da bebin kai na so. Da ka san ma ba za ka cika alƙawari ba, ai ba za ka ɗauka ba. Yadda ta faɗi maganar ne za ka gane a kufule take. Dama an ce zuciyar mai ciki a kusa take. Yana jin ta ya yi mata shiru yana lumshe idonsa. Girgiza kanta ta yi da ta yi niyyar fita, sai kuma ma ta fasa, ta tinkis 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 kamar mai koyon tafiya ta ƙarasa bakin bed ɗin ta tsaya. Babu zato ya ji guntun kuka tsakiyar kanshi. Kuka take sosai, sai hawaye na zuba a fuskarta. Ya miƙe zaune da sauri yana kallon ta. Hannuwanta ya riƙe ta fizge tana ci gaba da kukanta. Ya miƙe da sauri sauri ya laluɓi jallabiyar shi ya cire ya zura da sauri ya kama hanyar fita daga ɗakin. Idan akwai abin da ya tsana a duniya to bai wuce kukanta ba. Yakan rasa a ina tunaninsa yake ɓuya gaba ɗaya idan ya ga tana kuka da damuwa. Ice cream ɗinta na mota. Ɓacin ran da yake ɗauke da shi ne ya sanya bai shigo mata da shi ba. Bayan shi ta bi daidai lokacin da ta ga ya buɗe ƙofar falo ya fita, sai ta yi tsaye a tsakiyar falo tana jiran dawowar shi. Ya shigo hannuwansa riƙe da ledar ice cream ɗin, ya ganta tsaye a tsakiyar falo, kai tsaye inda take ya nufa ya miƙa mata ledar ice cream ɗin. Babu kunya ta sanya hannuwa ta karɓa tana tura baki, ya juya za ta bashi. Ta juya za ta bar shi a gurin, ya riƙe hannuwanta na dama, ta juya ta kalle shi. Hausawa suka ce mai neman fushi an jefe shi yaya. Duk yadda ya so daurewa kasawa ya kawai dai sai ya tsinci kansa da rungume ta a jikinsa yana shafa gashin kanta. A hankali ya tallafo fuskarta yana so ya haɗa bakinsa da nata. Ta ɗan kautar da fuskarta, harshensa ya sauka a kan haɓarta, sai kawai da ya shiga tsotsa tsotson haɓar nata da kumatunta da leɓunanta, tsikar jikinta ya shiga miƙewa. Ƙafafuwanta ne suka shiga ƙyar ma ta ɗan ture fuskar shi tana so ma ta bar gurin. Ya matse ta sosai don har sai da ta yi ‘yar ƙara. Shaf ya ma manta da cikin jikinta saboda hankalinsa baya tare da shi. Harshensa ya zura bakinta ya shiga tsotsa yana lumshe idanuwa, ita ma runtse idanuwanta ta yi. Ledar hannuwanta na ƙoƙarin faɗuwa ƙasa, daurewa kawai take amma ta kasa. Kawai dai sai ta yarda ledar hannuwanta ta sarƙafo wuyansa da hannuwanta tana wani irin rawar jiki ta shiga shan bakinsa.
Tana lumshe idonta, ta yi bala'in missing ɗin bakin nashi da yawunsa mai zaƙi da gamsarwa sosai. Suke sucking ɗin junansu har sai da ma suka gagara tsayuwa. Ya zauna kan kujera ya ɗaura ta a cinyar shi, suka ci gaba da abin nan ɗin duka. A cikin nan gurin na dakata a littafin da ya gabata ne muka zo nan gurin, yanzu kuma a cikin littafin nan da muke yi ne za mu tsaya a nan gurin. To tun da dai kun kalli mun tsaya a nan gurin, kuma kun san abin da yake shirin faruwa ne duka duka, sai mu haɗu abin nan ɗin nan. Ta akwai 'yan yara yara, 'yan mata 'yan mata, su Zalaha a ranar dukan su dai suna nan dai, kun kalli 'yan yara ne, kuma gashi ana azumi ba za su iya jure. Duka a nan gurin na dakata, sai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda al'amuran za su kasance. Wanda ni dai babu abin da nake ɓoyewa, kar kai tunanin na ɓoye wani abu a cikin wannan labarai, ko abu guda rabi ma ban ɓoye ba.